Marar lafiya. Iyadatul marid nan ana nufin wato ziyarar marar lafiya, abinda ake nufi kenan da Larabci. To ya kamata a ce irin waɗannan ladaban muna kiyaye su don mu samu cikakken lada. Mu sani yayan wana muminai, ziyarar marar lafiya wajiba ce a shari'ar musulunci. In mutum bai bi zunubi Allah zai rubuta masa. Da abin da aka ce wajibi ne jama'a, an gane, idan mutum bai ba rubuta masa zunubi za yi. Yana daga cikin haƙoƙi na ɗan uwanka mumini guda 30 ne, wanda malamai sun yi bincike sun ware mana su, irin waɗannan da annabi ya ringa faɗi, kamar yadda yanzu za mu ji akalla guda bakwai yanzu ma a cikin hadisin Buhari da Muslim. Guda 30 ne da aka ringa bibiya. Haƙƙi ne na ɗan uwanka mumini ka bashi wannan haƙƙin, dole ne. Idan an je kiyama Allah sai ya tuhume ka akan wannan haƙƙin. Daga ciki akwai ainihin wato ziyararsa yayin da baki da lafiya, wannan wajibi ne. Me ya hujja? Imam Buhari da Imam Muslim sun rawaito daga Imam Bara'u, daga al-Imam Bara'u bin Azib, sahabin annabi ne, radiyallahu anhu, yana cewa annabi ya umarce mu da abu bakwai. Shi kuma idan annabi ya umarni, jama'a, malamai sun ce wajibi ne, sai dai idan umarnin an gano na mustahabi ne. Amma in dai ba a gano ba, duk sanda Allah ya umarni, annabi ya umarni, jama'a, wajibi ne. Sai yasa waɗannan abubuwan suka sa su a cikin wajibai. Su aka ringa bibiya irin umarnin da annabi ya ringa yi, malamai suka tattare mana, sai aka sa huququl muslimina bainahum, haƙoƙin musulmai a junansu. Wani malami da ake ce man Mustapha Al-Adawi ya tattare mana su a cikin wani littafi, Mawsu'atu Huququl Islamiyya, sunan littafin kenan. An gane, duk wani haƙoƙi na musulunci ya tattare mana su a ciki, akalla sun kai 30. To ga kaɗan daga ciki wanda duba shi yayin da bai da lafiya, an gane, wajibi ne. Ba sai lallai ya zo ya duba ka ba kai, na fata an gane. A'a, kai ka je ka sauke wajibinka. An gane, ba za ka ce a ai bai zo ya duba ni ba, bai taba zuwa ya duba ni ba, don haka ni ba za ni ba. Abin da yake damun mu kenan. An gane, kai je ka sauke wajibinka, domin Allah zai tuhume ka. Ba ruwa, ba ruwan Allah. An gane, ai bai zo ya duba ba ne, shi ne baka je ba, ni dai ba neman umarni da ka je ba. Amarana annabiyu, annabi ya umarce mu, ya zama wajibi. Annabi ya umarce mu da abu guda bakwai. Na farko, ya umarce mu raka jana'iza. Dan haka dan uwanka mumini yayin da ya rasu, raka shi jana'iza, ka je a sallah. Bayan an gama sallah ka raka shi har aje makabarta, wannan wajibi ne. Sannan ga falala mai dimbin yawa, ana samun lada dirrika dirkan lada kamar dutsen Uhudu. Haka Abu Hurairah ya rawaito. Ibn Umar ya ce ka ina yi asara da yawa, shi da an yi sallah sai ya tafiyarsa, bai san akwai lada ma a wajen raka ta ba ma, kuma wajibi ne. Kawai shi dai da an gama sallar jana'iza sai ya tafi. Sai hadisi ya inganta ya zo daga Abu Huraira, sannan ya zo masa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, laqad faradana fi qararida kathiran, nayi asarar lada mai yawa. Ladan kamar dutsen Uhud Allah zai baka in aka yi sallah da kai. Idan aka je aka raka gawar da kai, shi ma ladan dutsen Uhud. To kaga bai kamata a ringa wannan asarar ba. Zabarar da mu akai, kwadaitar da mu akai, amma wajibi ne, wajibi ne ka je ka raka shi. Wajibi na biyu, wa iyadatul maridi, shine mahallin da duba mara lafiya da ziyarar mara lafiya. Jama'a, ga sunan asibiti yanzu ya ce ni ban san mara lafiya ba. Ha, ƴan uwanmu da suke asibitin Murtala, asibitin Nasarawa, asibitin Kuroda, asibitin Jidda, asibitin ina, ga sunan clinic clinic, duk ba marasa lafiya bane? Da yan uwanka ne mumine. A'a, sai wanda ka sani shi zaka je ka duba. Jama'a, ba kana bane, ba daidai bane. Dan uwanka musulmi aka ce. An gane ko? Wuf, haka kuke ta shigewa. Ka je kasuwa ka dawo, wuf, ka dawo, ba za ku wuf ku fada ba. Ku je ku duba su, ku ga yanayin da suke ciki da halin da suke ciki. Wallahi da an rage raɗaɗi, da cutar ta yi sauƙi, ya ga kurin yan uwansa mumine suna dandazo mala. Sai wanda ka sani. Na je duba mara lafiya a wani clinic, kawai sai aka ce daga ina kake, waye kai? Ka gani, wato wai sai wanda aka sani. An gane, ba su gane ni ba, ba su sani ba. Na ce a ɗan uwanku ne musulmi. Kawai aka nace musu. A gani, dole ne, saboda wai dan uwa musulmi sai wanda aka sani, sai wanda ka sani shi kake zuwa ka duba. Malam, daga ina kake fa, kai waye ko? In ce a dan wance ne, dan dangin wane ne, dan kaza dan kaza. Sai na ce a dan uwanki ne musulmi, dan uwanku ne musulmi. Da Allah ana ganewa, lalle wannan wajibi ne, iyadatul marid kawai. An gane, wajibi ne a ringa zuwa ana sauke wannan wajibin, sai ka ji ya ji daɗi, yayi murna, yayi farin ciki. Wa ijabati da'i, daga cikin umarnin guda bakwai. Na uku yace da amsa gayyatar dan uwanka idan ya gayyace ka walima. Yayin da ya gayyace ka walima ko wani abinci kawai da yayi na daban, ya ce wannan na gayyata ka da Allah gobe azhar ka zo gidana, wajibi ne sai ka je.
An gane, ka je wannan walima lallai ne. Wa nasarul mazlumi, na huɗu, wajibi ne taimakon dan uwanka wanda ake zalunta. Musulmi dan uwanka ana zalunta, kawai ka shige, Allah ranar kiyama sai Allah ya titsiye ka. A ina jin akan mambarin nan na taɓa faɗar wani hadisi da shi ma muka tuna shi ko da ainihin wato wani bawan Allah ko aka ce a yi mabulala 100 a kabari, 100 a kabari, ya ringa ihu yana kuka, dan Allah ya mara afuwa, dan Allah ya mara afuwa. Aka ce to an yafi, a yi mar ɗaya. Da aka yi mar ɗaya da ya nutse, sai da kabarin ya babbaka da wuta. Bulalar mala'ika ce, bulala ce ta wutar jahannama. Bayan ya farfado ya samu nutsuwa, ya ce wa kan me aka yi mun bulalar nan ne? Aka ce kan abu biyu ne. An gane, ka taɓa sallah ba kai alwala ba, kuma ka ga ɗan uwanka yana neman taimakon ka, ka ka taimaka masa. Ɗan uwanka musulmi yana son ka taimaka masa, ka ka taimaka masa. Jama'a mu ringa lura. An gane ko muna da matsala irin wannan ɓangaren, suna nan da yawa, suna da buƙatar taimakon mu. An gane, har ma su furta. To ina zan sake? Har ma su furta, amma a kasa taimaka mar, a ringa shige shi kawai ana sharewa. To wajibi ne, umarni ne, wajibi ne. Wa ibrarul qasami, na biyar kenan, da kuɓutar da rantsuwar dan uwanka mumini yayin da ya nemi kaimar wani abu, ko ya nemi zai wani abu, ko ya nemi wallahi ya rantse wallahi sai kai mun kaza, ko wallahi sai na yi kaza, to ƙyale shi. Karka ce ni ko sai na ga bayanka, Allah zai kai kafara. Ka ki yadda da abu, ka ki yadda kai mar abu. An gane, wannan haƙƙinsa ne. Yayin da ya rantse ma, ibrari kuɓutar da shi, kar ka yadda ya je ka jaza mar. An gane ko ka zo ka ce ni ko sai na yi ko ba zan yi ba, dan ya je ya kafara. An gane, haƙƙinsa ne, ka kuɓutar da shi daga wannan rantsuwar. Na shida, wa raddin salami, da yin raddin sallama. Yayin da ɗan uwanka musulmi ya zo shige ka ya ma sallama, wajibi ne kamar raddi. To ita kanta yin sallama ma wajiba ce, duk tana daga ciki, duk an tsame su. Ina fatan an gane. Yayin da ya ce ma assalamu alaikum, wajibi ne kai raddi wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa dayyibu salawatihi, inda hali haka ake so kai mar. An gane, saboda kamar da wacce ta fitasa wacce ma haka annabi ya ce. To shine ya tabbata an zo an yi wa annabi sallama, ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ɗayyibu salawatihi. Hadisi na nan a cikin Adabul Mufrad, mun karanta shi, hadisi ne ingantacce, ya tabbata na Anas dan Maliku. Sai kamar yan masa, wajibi ne. Wata shamitul adisi, na bakwai din shine yayin da ya atishawa kai mar addu'a da ta tabbata ta inganta, yarhamukallahu, ba yarhamakallahu ba, bai je makaranta ba, yarhamu mu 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 yarhamukallahu, Allah ya ma rahama. Kaka ce yarhamakallahu kawai ka ja gari ne ana yi. Shine hikimar duk irin zuwa wannan karatu na sati-sati ko da aka mumbari, a rinka kiyayewa da irin waɗannan sunnoni na annabi. Lallai ne, wajibi ne, amma da sharadi in ya ce alhamdulillah. Idan bai ce alhamdulillah ba, ba za a yi ba. In zai atishawa so dubu, in dai bai ce alhamdulillah ba, an ji. In yi a ciki waye ji? An gane, ka sani in baka ji amma wannan addu'a ba, baka ji dan uwanka yayi ma ba, to kai ne kai ma baka san sunnar da ake ba, baka san ana cewa alhamdulillah ba. Idan ka ce alhamdulillah to zai ma, idan baka ce alhamdulillah ba, ko ɗanka ne ko babanka ne, kakkai mar. Haka ya tabbata hadisin Abu Burdata. Na fatan an gane. Allah ya datar da mu. To wannan kaɗan kenan daga cikin wajiban. A cikin mun ji wajibi da muke so mu bayani a kai shine me da muka tabbatar da cewa ziyarar marar lafiya wajiba ce, amarana annabiyu. Da shi malamai suka yi hukuncin wajiba ce. Waɗannan abubuwan da aka jero ma duk wajibai ne jama'a, ba su kaɗai ba ne. Idan da hali wata ran za mu ƙara tattaro su. Wajibin mumini akan mumini, haƙƙin mumini akan mumini guda 30 ne. In Allah da wata ran za mu ƙara tattaro su, a rinka yin su ko da 10 ne ko da 20 ne, a haka duk mu waye mu sani. Kar ka je gaban Allah ya ce Allah ina cikukurwa ne, ina da haƙƙi a kansa, amma bai bani haƙƙin ba. Baka je makaranta ka sani ba. Ayyuhal ikhwatul mu'minun, ya ku yan uwana mu'minai, ya kamata kenan yayin da za mu je ziyarar marasa lafiya mu ladabtu da waɗannan ladaban da musulunci ya ladabtar da mu a kansu. Ga su kamar haka. Na farko, kai mar addu'a da Allah ya bashi lafiya. Idan ka je kai mar addu'a da Allah ya bashi lafiya, kamar yadda ya tabbata. An gane, Abu Dauda ya fitar da sanadi mai kyau daga Ibn Abbasin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je duba marar lafiya, in dai ajalinsa bai zo ba, Ajalinsa bai yi ba, kuma ya faɗa a wajensa, a wajen marar lafiyan, ya faɗa so bakwai. Shine ya faɗi wannan addu'ar: asalullah azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, idan namiji ne. In mace ce sai ka ce an yashfiyaki, an yashfiyaka, an yashfiyaki idan mace ce. In dai ka maimaita wannan addu'ar so bakwai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sai Allah ya ba shi lafiya daga wannan cutar, in dai ba ta ajali ba ce. In ta ajali ce ba zai warke ba. To haka da bukatuwa yan uwan mun je ba su da lafiya, mi musu wannan addu'ar mala. So bakwai ake maimaita, ba ta ba so biyu ba so uku ba, dan wani ya zo ya ga yayi ta so biyu kawai ko so uku. Na sha nazarin haka. As'alullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, da yake nan. As'alullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ina roƙon Ubangiji, an gane, mai girma, an gane, ubangijin al'arshi mai girma da ya baka lafiya. Kaga tawassali kai da girman Allah da siffofin Allah, tawassali kai da wata halittar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, an gane, da mahalicci rabbin rububiyar Ubangiji, isassa isassa, buwayarsa, girmansa, ya halicci al'arshi. Tawassali kai da wannan rububiyar, Allah ya ba ɗan wannan naka lafiya. Ladabi na biyu, mai ziyarar marar lafiya an so ya umarci marar lafiyan da ya yi haƙuri, an gane, ya ringa juriya, ka lallashe shi, ka kawo mar wasu ayoyi da wasu hadisai na lallashi da za su lallashi zuciyarsa, sai ji cewa ma ya yi sauƙi. An gane, misali ya ja mar ayat cewa lanabluwannakum, ji Allah, Allah ne fa ya rantsuwa, a gaya mar a ce Allah ne fa ya ce lanabluwannakum, hadda nuna taukidi, hadda rantsuwa, lallai ne sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro, da tawaya ta dukiyarku, da tawaya ta kawukanku, da tawaya ta arzikinku, amfanin gona a rasa, a zo ya ƙare, ya lalace, a kasa samu. Duk wannan jarraba ce daga Ubangiji. Amma Allah ya ce wanda duk suka yi haƙuri a yi musu bishara da gidan aljanna. To kaga sai a yi musu bishara ce ka yi haƙuri, wannan jarraba da Allah ya ma. A wani hadisi Annabi yana cewa zaka tashi garau in ka warke. An gane, in ka warke za ka tashi fes da kai, an tsarkake ka daga dukkan kowane irin zunubi. To irin wannan zai samar ainihin jin daɗi a zuciyarsa. Buhari ya rawaito daga Abi Musa Lashari, yadda Allah ya ƙara tabbata gare shi, yana cewa Annabi ya ce sai a gaya mar idan mara lafiya ya yi rashin lafiya, idan bawa ya yi rashin lafiya, ko kuma bawa ya yi tafiya, to za a rubuta masa irin aikin da yake yi yayin da yake mazauni fa, irin aikin da yake yi yayin da yake lafiyayye. Haka zai rinka jin sauƙi a ransa. Irin wannan hadisai sai a ci gaba, suna nan da yawa. An gane, sai a gaya mar ka yi haƙuri, ka daure ga abin da Annabi ya ce. Ka saba zuwa masallacin Juma'a, ba ka da lafiya, wataƙila kana kwance, ba za ka samu damar zuwa ba, ibadu da shauransu duk ba ka yi. Ladan nan da ka saba, aikin nan da ka saba na alkhairi, kafin Allah ya jarrabe ka da rashin lafiyar nan, za ta gaba rubuta ma fa. Tafiyan nan da kai, matafiyi waɗansu ayyuka da dama babu, ba zai yi ba, don ko juma'an nan ta sare a kansa a matsayinsa na matafiyi, amma za a ci gaba ba shi ladan ibadun da yake yi yayin da yake mazauni. To wannan zai sa ma zuciyarsa ya ji sauƙi sauƙi, ya ce gutara ne zaune, sai ya ce a tashi shi, sai ya zauna, ya kaji ana shira da shi. Ladabi na uku, ana son tafiya ziyarar marar lafiya a ƙafa inda hali. Sai yau dan wajen da nisa ne ba za a iya zuwa a ƙafa ba, amma inda hali a je a ƙafa, duk nisansa akwai lada mai yawa. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, ya ce Annabi ya zo gaida ni, yana yaro fa, bai fi shekara 15 ba a lokacin. Ya ce Annabi ya zo gaida ni da shi da babban wazirinsa sai da na Abubakar. Duk inda za su tare suke tafiya mala. Babban wazirinsa ne sai da na Abubakar na hannun dama kuwa, sai kuma sai da na Umar ko shi kuma na hannun hagu ko. Annabi ya ce ina ji da su kamar yadda nake ji da kunne na da wannan kunnen, kamar yadda nake ji da ido na wannan idan da wannan idan. Yanzu aka kawo ma duka, ina zaka kare? Fuska kake karewa, dan sun fi muhimmanci a tare da kai. An gane, taba su malam taba Annabi ne. Waɗannan dirka dirkan bayin Allah guda biyu, an gane, kai tsaye taba Annabi ne. Allah ya tsare mu, Allah kiyaye mu. Da sirrin Abubakar suka je duba ni a can kabilan mu Bani Salamata, unguwa ce kama a ce daga nan Sharaɗa ai tattake har izuwa cikin gari masallacin Juma'a, ko daga masallacin Juma'a ai tattake har izuwa nan Sharaɗa. Ma shi yayi ni shine mahallin, a ƙafa suka zo malam, bai hawa abin hawa ba, ashe sunna ne. Ma shi yayi ni a ƙafa suka zo. Ina zuwa sai ya same ni, ai ba na iya gane komai saboda cuta na su mama, ba na iya fahimtar komai. Sai Annabi ya sa aka kawo ruwa, sai ya alwala a ruwan, ma'ana a wani guri yayin alwalar ruwan yana zuba a jiki, albarka abin yake so ya samu. Sai ya ɗebi ruwan ya kwarara min a kaina, malam ya na farfado.
Albarka ce wannan. Kai ba lalle kai wannan sunnar ba, dan baka ji an ce kai ba. Shi wannan albarka ake so ya samu. Da Allah ana ga ana kwarara mai, ya ce he na farfado. Ina farfadowa he na ce, ya Rasulullah, me zaka umarce ni in yi da dukiyata? Wato ya kawo ina tunanin mutuwa ce, kasan ba a lafiya, duk tunani ake tafiya za yi, alhali garau sai ka tafi. A'a, in dai mutum bai da lafiya to a sanan ya fi tunanin zai tafi. Ya Rasulullahi, wani umarni za ka yi min dangane da dukiyata? Shine sababin saukar da ayar yusikumullahu fi auladikum lizzakar mithlu hazzil unsayayni. Da Allah ana ganewa, shine sababi ma Allah ya saka wa Jabiru. Haka na Imamu Muslim ya ƙara fitarwa daga Saubanu, yadda Allah ya ƙara tabbata gare shi, ya ce annabi ya ce wanda ya je duba marar lafiya to ba zai gushe ba yana cikin gonar aljanna, yana ɗashe, yana cirar kayan gidan aljanna a tafiyan nan taka. To ka ko kai gaggawa, kawo abu na gaggawa, tunda an ce fi khurfatil janna, wanda kuma da zaka faɗi ka mutu annabi ya ce dan aljanna ne kai tsaye. Ka gani? To don haka ai tunda an ce da kai kana cikin gonar aljanna, kana ɗasar kayan aljanna, bai kamata ya mata gaggawa ba tafiyar. A tafi a kafa duk nisan ta inda hali, training ne ma kai kanka ka ƙara samun lafiya. To kaji hikimar, an gane. Ya Rasulullahi, me khurfa? Khurfatul janna, ice gonar aljanna, kana ciki kana ɗasa, kana yayyagar kayan marmarin aljanna, sai kai mata garaje. Tafi a kafa malam, ya bula da yawa. Daga cikin falala kuwa na zuwa ziyarar marar lafiya ba shi ba ne yake tafa da mu, dan shi ma wannan mai zaman kansa ne. An gane da kyau ko? Eh, wannan ana gaya ma ainihin ladabi ne tafi a kafa. Amma kaji me hikimar da kace tafi a kafa? Saboda wannan falalan da zaka dasa, tafiya kake a gonar aljanna, a cikin gidan aljanna, a cikin gona ta gidan aljanna. Ladabi na huɗu, an so wanda ya je ziyarar marar lafiya ya ce da marar lafiyar la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah. Haka ake so, wai babu laifi in Allah yadda wannan cuta da kaga Allah ya jarrabe ka da ita, to tsarkin zunubin ka ce, saboda ka garau za ka tashi. Haka ake so a gaya mara, kamar ma'ana jimla ce ta take nuna labari, amma addu'a ce. Ma'ana la ba'sa, babu laifi, muna sa rai in Allah ya yadda Allah ya tsarkake ka daga zunubanka. Abinda take nuna kenan addu'a ce, ana buƙatar haka. Imam Bukhari ya fitar daga Ibn Abbasin yake cewa annabi ya je wajen wani balaraban ƙauye duba shi. Al'adar annabi in ya je duba marar lafiya sai ya ce da shi la ba sa ɗahurin insha Allah, sai kuma ya gaya wannan balaraban ƙauye. Haka annabi ya gaya wannan balaraban ƙauye, shine sunna kenan. Yana da kyau in ka je kai mar wannan ainihin wato zikirin wannan addu'ar. Ladabi na biyar, ana son ɗora hannunka a kansa ya da yi mara addu'a yayin da ka je duba mara lafiya, hususan in kuna da alaƙa da shi sosai, an gane, amma ban da mace, na ba da dai muharramar ka ce ko kuma babar ka ce misali, wannan shi kenan suka yi dafawa. Kai aka fi so a dafa, a dafa kansa. In kuma ba zai yi ba, dan akwai wanda za ka to me kuma dalili, ko kuma sai a rinka shine hikimar. Yanzu ka taba ji akan mumbari ai wani ya zo duba ka kawai ya ɗora hannu a kanka, kaga ya ka hararo sunnar annabi ce, annabi ne ya umarni a yi. Da Allah ana fahimta, Allah ka datar da mu. In ji Sayyida Aisha, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun fitar daga Sayyida Aisha, ta ce annabi ya kasance idan ya je duba marar lafiya ko aka kawo man marar lafiya, yana ɗora hannunsa, a wani lafazin kenan, a wata ruwayar yana ɗora hannunsa a kansa sai ya mar wannan addu'ar, ya ce azhibul ba'sa rabban nasi ishfi wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Kaji fa, Allah madaukakin sarki ka tafiyar da cutar nan, kai ne ubangijin mutane, Allah warkar da shi domin kai ne mai warkarwa, waraka ka warkar da shi domin babu wata waraka sai waraka, ba wanda ya sai kawo waraka in ba warakar ka ba ya Allah. Allah ka kawo warakar da ba za ta bar ciwo ba. Allah ne ya isa ya kawo warakar da zai ɗauke ciwo gaba ɗaya. Ma duk ƙwayar da zaka sha sai idan Allah madaukakin sarki, duk maganin da zai sha zaka sha sai idan Allah madaukakin sarki ya nufa zaka warke. Ladabi na shida, ana son a faɗakar da shi, shi mara lafiyar, shi a karan kansa ya ringa sa hannunsa inda yake ma ciwon, ya wa kansa addu'a da kan kansa. Haka annabi ya koya mana. Imamu Muslim ya fitar daga Usman dan Abil Asi al-Thaqafi radiyallahu anhu yake cewa shi Usmana bin Abil Asi din ya kai karar wani ciwo da yake damunsa a jikinsa tun da ya musulunta. Ya ce ya Rasulullahi, wani ciwo ne yake damina tun da na musulunta a jikina. Sai annabi ya ce sa hannunka inda yake ma ciwo, sai kai haka, an fi son na dama.
Kaga anan ya ce sa hannunka. Akwai ruwayoyi da na karanta da dama, an fi son a sa na dama, ba a sa na hagu. An gane, na dama ake so. Akwai ruwa da ta nuna haka, da'a yadaka yumna, shikenan. To an fi son na dama, kar ka sa na hagu. Sai ka sa hannunka na dama inda yake ma ciwon. A kanka ne yake ma ciwo, sai kai haka, sai ka ɗora hannunka inda yake ma ciwon. Annabi ya ce sai ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi so uku. Sannan sai ka karanta wannan addu'ar, hannun naka yana kai fa, saba'a miraran ko saba'a marratin, so bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A wata ruwayar, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi ala kulli shay'in. Kada wannan ruwayar dan ni ita nafi yawan yi. Min sharri ma ajidu wa uhadhiru, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi ala kulli shay'in. Kaga akwai ƙari ai akan wannan ruwayar, an gane wannan ƙarin shi ma yana da kyau. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi ala kulli shay'in min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Allah, ina kamun kafa, an gane, Allah dan buwayarka, Allah dan ikon da kake da shi akan komai, Allah ina neman tsari daga sharrin abin da nake ji a ciwon nan nawa, a jikin nan nawa, ko kuma nake shayinsa, nake tsoronsa, ciwon ban gane kansa ba, ni ma ya dame ni. Allah, ina shayin wannan tsoro, ina tsoron wannan ciwo, ya Allah saukar min da ainihin waraka a kansa. Shine ma'anar addu'a. Wannan alazamta mar, a koya mar ya ringa yi malam a karan kansa, yake nan ga Allah ya yi mar. Ladabi na bakwai, an so tambayar ahalin mara lafiyar, yaya halin mara lafiyar, a ce yaya jiki, yaya kwana, ya halinsa, yaya yammanta, yaya wayi gari. An so, saboda Imam Bukhari ya fitar daga Sayyidina Ali, yake cewa Sayyidina Ali da kansa yace ya fito daga wajen Annabi a rashin lafiyar da Annabi ya rasu ya tashi ba. Kaga dan gida ne ai shi, kanin Annabi ne, sarkin Annabi ne, dan cikin gida ne, kaninsa ne, yan mazazar suke mala, an gane, su suka yi jiyar Annabi. Yana fitowa sai sahabbai suka ce, ya rasu, ya Aliyu, ya Aba Hasanin, ya baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullah? An so mun karanta wannan ladabin a cikin Adabul Mufrad. Ya Annabi ya wayi gari? Kala, sai ya ce asbaha bihamdillahi bari'a. Kai ma an so ka ce haka, ya wayi gari cikin ainihin wato lafiya, ko ya warke. An gane, mun gode wa Allah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, ya warke. Wato ko cuta ba ta da sauƙi, ba a cewa ba ta da sauƙi. Ya wayi gari ciwo yana nan ba waraka, mun gode Allah dai, amma dai ba waraka, ba sauƙi. A'a, baka ji ya ce bari'an ba, wanda a ranar ya mutu ma. Asbaha, Annabi ya wayi gari, bihamdillah, mun gode wa Allah, bari'an, ya warke, ya warke. Haka ake so. Ladabi na takwas, ana son daɗaɗa zuciyar mara lafiya, ba a kumbura masa zuciya ba. Ana son daɗaɗa masa zuciya malam, a faranta mara malam, an gane, ai wata bishara, kamar yadda na gaya muku, kamar yadda muka faɗa a can, gashi mai ladabi na musamman, an gane, ba a je a kuntuka mara ba, a rinka kai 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 kai, ai malam wannan ciwo sai mutuwa, wannan ciwo ai tafiya za ka yi, kana tafiyar zai mutu, kai ka kashe shi kuma kafin Allah ya kashe shi. Ina fata an gane. An ce wani likita ya taba zuwa kan wani mara lafiya, yana ta turanci, ashe yana ji mara lafiya, ai da mun ban nan zai mutu ma, mutuwa zai, wannan mutumin ba zai rayu ba. Yana mutu, yana tafiya ko ya mutu, saboda haɗiyar zuciya zai, bakin ciki zai, takaici zai. Ana son daɗaɗa mara lafiya a halin da yake ciki. Imam Tirmidhi ya fitar da sanadi mai kyau daga Abi Huraira cewa Annabi ya je duba wani mara lafiya saboda zazzaɓi da ya kama wannan mara lafiyar. Sai Annabi ya ce da shi, kai bishara wane, shine mahallin karatun, kai bishara, Allah yana faɗe, sai ka haddace wannan hadisi. Allah yana faɗe yana cewa wannan zazzaɓin da yake jikinka wuta ta ce nake sallada shi ga bawa na mai zunubi. Ashe kaji ana gangar rashin lafiya tattare da kai, an gane, kai bishara, zunubi ne ya ja maka, watakila, watakila kuma kankarin zunubi ne, watakila ɗaukakar daraja ne, dan ɗayan biyu ne. Annabi ya ce in ga rashin lafiya tare ga mumini ɗayan biyu ne, in ma kankarar zunubi wa in ma ɗaukakar daraja. To rinka kawowa kai kawai kankarar zunubi ne, eh ka fito ba da ka rinka kawowa ɗaukakar daraja ne.
An gane wannan, ringa kaddara shi ga annabawa, ringa kaddara shi ga sahabban annabi. Amma kai kawai sai dai za ka yi addu'a ka riga cewa ya Ubangiji sanya cutar nan tawa da na yi ta zama min kafarar zunubi ko ɗaukakar daraja ɗin, ya halatta. Dan Allah ana ganewa. Amma kai bishara, Allah ne da bakinsa yake cewa zazzaɓin nan wuta ta ce nake sallada ta gabawa na mai zunubi don ta zamo ita ce rabansa ta shiga wutar jahannama. Wato shikenan ka huta, ba kai ba shiga wutar jahannama duk mutumin da ya zazzaɓi a nan. To kaga wannan kai bishara zai ji daɗi a ransa. Yana ta rawar sanyi, an lulluɓe shi, ka ce kai buɗe shi, abashir kai bishara. Annabi ya ce wannan zazzaɓin Ubangiji da bakinsa ya faɗa yake cewa wutarsa ce ya sallada wa mai bawansa mai sabo don ya zamo ba shi ba shiga wutar jahannama. Kaji ba? To kaga wannan kowane irin ciwon an nemi bishara malam sai ka ji ya ji relief, sai ya ji sauƙi a zuciyarsa, ciwon sai ka ji nan da nan ma ya tafi. Ladabi na tara shine na ƙarshe, al'umman musulmai, yana da kyau wanda DJ do mara lafiya ya ringa wannan zikirin, ya ce alhamdulillah allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, dan kada ya kamu da wannan ciwon. Yanzu ga maganin me? Maganin corona ko? Ga maganin annoba, ga maganin kamuwa da ciwo. In kana tunanin kada ka kamu da ciwon mara lafiya, duk inda mara lafiya yake, duk inda Allah ya jarraba wani mara lafiya, in kai wannan zikirin, annabi ya ce Allah zai tsare ka daga wannan ciwon. Gashi Imamu Tirmidhi ya fitar da sanadi mai kyau daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala, Sayyidina Umar ya ce annabi ya ce marra sahiba bala'in, wanda ya ga duk wani mabocin bala'i, duk wani wanda Allah ya jarabar da bala'i, to kaga ya bala'i rashin lafiya ko an gane kai ko sabo yake yi, an ce bala'i ne. Dan akwai bawan Allah da in ya ga mai sabo ma wannan addu'ar yake yi, tunda ba sabo ma bala'i ne. In Allah ya jarabe ka da shi kana yi, ai zama sababin shiga wutar jahannama da sababin faduwar daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ana ganewa? Sai ya ce alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Annabi ya ce illa ufiya, sai Allah ya tseratar da shi, sai Allah ya kare shi min zalikal bala'i, daga wannan bala'in, ka'inan makana. Dan Allah jama'a ku ji fa, kowane irin ciwo ne ma asha mutakar rayuwarka ba kai ba wannan ciwo. Jama'a da gaske za a yi itikadi ne mai kyau da ba mu da shi. Duk wani marar lafiya idan Allah ka gan shi da rashin lafiya, duk wani ma'abocin bala'i, kana yin wannan zikirin Allah zai tsare ka. Na gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ka tsare ni daga abin da wannan bawan naka ka jarrabe shi da shi. Na gode wa Allah da ka fifita ni akan mafi yawan halittu bayin Allah da dama ga sunan da Allah ya fifita ka akan su, an gane, da ba su kai ka ba a kima da daraja da lafiya da komai na nimar da Allah ya ma. Allah ne ma wannan godiya akan irin wannan fifiko da kai min. Annabi ya ce in kai wannan zikirin, Allah Maɗaukakin sarki zai tseratar da kai daga wannan bala'i kowane iri ne. Ka ji ba ka'inan ya ce ka'inan ma kana, kowane iri ne, kuma ma asha mutakar rayuwarka ba kai ba wannan bala'i. Waɗansu malaman sun ce yana da kyau ka yi shi a ɓoye. Haka na ga wasu malaman sun ce saboda sai ya ji wataƙila ko zafi in kai a gabansa. Alhamdulillah allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani, a ji ba daɗi. Dan Allah ana ganewa, sai suka kawo cewa ka yi shi a ɓoye ba tare da ya ji ba. An gane, a sirrance tsakaninka, ko kana barin wajen, ko kuma a sirrance a zuciyarka ya kai kayanka a bakinka ba tare da ya ji ba, saboda in ya ji wataƙila sai ya yi me, sai ya ji ba daɗi a ransa. Haka na ga waɗansu malaman sun ba da wannan shawara, shawara ce mai kyau, don sai ce ah kaga wani, to waye ba zai nemi tsari daga bala'i ba? Ina fatan an gane. Malamai suka ce ko da ma abocin bala'i ne, ma'ana ko da ma abocin sabo ne, in ka gan shi ka yi. Akwai wani bawan Allah da gurgu ne, makaho, kuturu, gurgu, makaho, kuturu a zaune, amma cewa yake alhamdulillah allazi afani min mabtala bihi kathirun min khalqihi, haka yake cewa, wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sai wani bawan Allah ya zo ya samu ya ce kai wace lafiya Allah ya baka? Kuturu, makaho, gurgu, ina lafiya da kake wani Allah ma ya tsare ka daga masifu da yawa, ya fifita ka ala kasirin mimman khalaqa tafdilan. Ba mallan nan ya ce iyyaka anni ya batalu, matsa ka ban waje mutumin banza daƙiƙi. Yace akwai ni'imar da Allah ya yi min ambatansa da nake yi.
Yanzu mutane da dama suna nan ba sa zikirin Allah. Akwai waɗansu suna nan yanzu a sabon gari, suna nan suna ta iskanci. Akwai waɗansu suna nan ita bara ya ce ni ko Allah ya tsare ni ya kare ni daga wannan bala'in, akwai ni'ima sama da wannan? Sai suka ce ko da ma'abocin sabo ka gani kai, sai Allah ya tseratar da kai daga wannan bala'in na sabon. Allah ba zai jarrabe ka da wannan sabon ba. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan masifu da bala'i. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana. Ya Allah, ka jibinci lamarinmu. Tsanani da kunci da ya dama al'ummar musulmai, ya Ubangiji, an fi ƙarfin mu, ana zaluntar mu. Ya Ubangiji, kai mana maganin irin waɗannan kashe-kashe da ake yi.